السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, yaya kuke? Ya hidima, ya ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam? To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an gan mu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar yadda a tarihinmu na baya an ji yadda aka yi haihuwar Assaida Fadima ‘yar Annabi alaihi salatu wassalam, sannan kuma an ga yadda darajojin Assaida Fadima suke a nan duniya da ranar lahira, da ma a cikin aljanna, yadda Assaida Fadima take, irin darajojin da Allah subhanahu wata'ala ya mata. To yanzu ‘yan uwa, abin da ya rage mana, za mu halarci tarihin, ko in ce za mu halarci ɗaurin auren Assaida Fadima tare da Assaidi Ali bin Abi Talib. To ‘yan uwa, kafin mu halarta, bara mu ɗan yi waiwayen baya kaɗan, mu kai ziyara gidan Saidina Ababakar Siddiq. A Saidina Ababakar Siddiq shine babban sahabin Annabi alaihi salatu wasalam. Ya cika da ƙaunar Annabi, ƙaunar Annabi ta cika Abubakar tsar-tsar, har sai da ta kai saboda ƙaunar da yake wa Annabi alaihi salatu wasalam, rannan Abubakar sai ce, kai, kamata ya a ce in nemi auren Asida Fa'ima ‘yar Annabi alaihi salatu wasalam. Aya sai na Bakar ya ce, ina Suhaibu? Ya ce gani. Ya ce, Suhaibu, ka ɗauki buhun dabinan nan ka ɗora a gaban doki, ka je ka ce da Annabi ina gaida shi, ga hadiya ka bashi, sannan ka ce da Annabi ina neman alfarma ya bani auren Fa'ima. Ai Suhaibu haka ya ɗauki wannan dabino ya kwani doki. Ai Suhaibu ya fita, ai Abubakar sai ga ai wannan wata alfarma ce wacce ni ya kamata in neme ta tsakanina da Annabi. Ai Abubakar ya fito, Suhaibu, Suhaibu, tsaya. Suhaibu ya tsaya. Abubakar yana zuwa ya ce, Suhaibu, idan ka je ka gaida Annabi ka ba shi hadiyar wannan alfarma, ni da Annabi zan zo in roƙe ta. Ai Suhaibu yana zuwa ya sallama, Annabi ya fito, ya ce, ya Annabi alaihi salatu wassalam, ga hadiya in ji Abubakar, sannan ya ce yana gaida kai. Annabi ya karɓa, ka ce ina godiya, ina gaida Abubakar. Ai Annabi ya shiga gida, ba daɗewa sai ga sai na Bakar. Sai na Bakar yana zuwa, Anas, e, Annabi yana gida? E, ka ce to ina magana. Da ke shi Anas khadiman Annabi ne alaihi salatu wassalam. Ai Anas yana shiga, ya ma'aikin Allah, Abubakar ne yake magana. Ai Annabi yana fitowa sai ya tara Abubakar yana bayan gida, akwai wani ɗan kututturen dabino. Abubakar ya zauna, Annabi yana zuwa shi ma ya zauna, ga Annabi ga Abubakar. Ai Abubakar kawai sai shiru, sai Annabi ya ce, ya Abubakar, wani abu ne? Sai ya ce, eh, ya ma'aikin Allah, wallahi wata alfarma na zo in nema a wajenka. Annabi ya ce, Abubakar, wata alfarma ce wannan? Annabi ya ce, ya Abubakar, ka faɗi wata alfarma ce. Annabi Abubakar ya ce, ya ma'aikin Allah, alfarman nan tana da girma. Annabi ya ce, Abubakar, in dai Allah yana da ita, Annabi alaihi salatu wassalam yana da ita, to ka faɗe ta za a yi ma, amma ban da abu guda ɗaya tak shine ba zan ma ba. Sai Abubakar ya ce, to ya ma'aikin Allah, ni ina ganin ma a bari. Annabi ya ce, a'a Abubakar, ya za ka ce a bari? Ya ce, eh, ai ta ɗoro wannan abu ɗayan shine wanda ni kuma nake magana a kai. Annabi ya ce, Abubakar, kana magana ne akan Fadima? Abubakar ya ce, eh, ya ma'aikin Allah, na zo alfarma ka bani auren Fadima. Sai Annabi ya shiru ya ce, ya Abubakar, ni ina tsoron in baka Fadima. Sai Abubakar ya ce, ya ma'aikin Allah, ina da wani aibu ne, ina da wani laifi ne a wajen Allah? Annabi ya ce, a'a Abubakar, kana zaune da Allah lafiya.
Kana zaune da Annabi lafiya, kana zaune da Alƙur'ani lafiya, ba na so a samu matsala tsakaninka da Allah. Saboda ai wani mala'ika ya zo min yake gaya min cewar ya gani a jikin Lauhul Mahfuz Allahn Allah, Allah yana fushi da fushin Fadima, yana yarda da yardar Fadima. Abubakar, Allah ya yarda da kai, Alƙur'ani ya yarda da kai, ni ma na yarda da kai, to amma ka san zaman aure za ta iya yiwa ku samu saɓani, Fadima ta yi fushi, idan ta yi fushi Allah ya fushi da kai, magana ta ƙare, ta lalace. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan shine dalili. Abubakar, Annabi ya ce to ya Abubakar, ka gani ma ban san wane ne mijinta ba, Allahnta shi ne ya san wane ne mijinta, shi ya san wanda zai haɗa su. A ƙarshe sai na Abubakar ya ji daɗi, ya farin ciki a bisa amsar da Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi. Abubakar ya dawo gida. To Umar shi ma ya nemi auren Sayyida Fadima. To shi ma yadda Annabi ya gaya Umar, ya gaya wa Abubakar, haka ya gaya Umar. A taƙaice dai in datse, sahabbai ɗai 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 ɗai, sahabbai 40 sai da suka nemi auren Asida Fadima, Annabi yana dakatar da su. Kai bayan sahabbai ma, tsakanin 'yan Madina da wasu daga shashin Yahudawa akwai waɗanda suke son Asida Fadima, suke son su aure ta, amma abin ya ci tira saboda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce shi ma bai san mijinta ba, Allah shi ne kaɗai ya san mijinta. To ai ran nan wata rana Annabi alaihi salatu wasalam yana zaune a rauda masallacinsa nan Madina. Annabi yana tare da sahabbai, a ciki akwai Sayyidina Anas. Annabi yana zaune kawai sai suka ga Annabi ya miƙe, ya ɗaga kansa, Annabi har ya ɗan dafe rawaninsa. Ai Annabi ta Annabi sai ya dawo. Bayan ya dawo, Annabi ya ce ya Anas, kun ga na miƙe tsaye, daga tsaye na ɗaga kaina na dafa rawani na? Eh ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce a yanzu Jibril ya zo min, ya ce in ɗaga kaina sama. Ina ɗagawa sai na ga saman rufin masallacin nawa ya yayi, sai na ga sama ta ɗaya ta yayi, ta biyu, ta uku, ta huɗu, har zuwa ainihin sama ta bakwai duka sun yaye. Na hangi al'arshin Allah, na ga mala'iku danƙaf sun cika. Sai Jibril ya ce min ai ya ma'aikin Allah, a wannan awar Allah subhanahu wata'ala ya ɗaura auren Asida Fa'ima da Asaidi Aliyu bin Abi Talib. To a sama tauhidi ne. Allah ya ce a nan duniya kai ma ka jaddada auren don ya zama shari'a. Banda Saida Fa'ima ba wacce Allah ya ɗaura aurenta a sama a duniya Annabi Muhammad ya ɗaura sai a Saida Fa'ima. Ita kaɗai ita take da wannan martaba guda biyu. Ai Jibrilu bayan ya isar da wannan saƙo, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina Abubakar Siddiq? Aka ce baya nan. Annabi ya ce a kira Abubakar, aka kira Umar, aka kira Usman, Ali baya nan, aka kira Abu Ubaida Amir bin Abdullahi bin Jarrah, aka kira Abdurrahman bin Aufin, aka kira dai manya-manyan dakarun sahabban Annabi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce to ya kusa baina, a yanzu Allah ya ɗaura auren Fadima. Allah ya ce ni ma a duniya in jaddada, amma ina so a yi shela, a yi min shela a ce ina gayyatar jama'a ɗaurin auren ‘yata a Saida Fadima. To Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya ba da sanarwa, an yi shela, an je juhu, an je kai ainihin Banu Nadirin an ba da sanarwa, an je Najarana an sanar, an je Haibara an sanar, Banu Ƙainuka'a an sanar, kai birni da ƙauyen Madina an sanar da ɗaurin auren Asida Fadima. Taro ya fara taruwa, mu ma malarci ɗaurin auren Fadima don mu ga yaya aka yi ɗaurin auren. Ai Asida Fadima tana gida, Annabi alaihi salatu wassalam ai kawai sai ya ce a yi walima. Annabi yana shiga yana fita, fuskarsa ga tana haske, tana ƙyalli. Annabi yana fara'a yana murmushi, ya cika da murna saboda yau yake ɗaurin auren yarsa, ‘'yar autar yarsa, ‘yarsa ta ƙarshe a mata, ita ce Asida Fadima. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ai sai ya shiga gida, sai ya ɗebo dabino, sai ya zuba a nan, ya zuba a nan, ya zuba a nan. Annabi yana ta walima. Abubakar Siddiq ya ce wallahi dabinan da Annabi ya zube a gabana bai fi mutum 10 su ci ba, amma sama da mutum 100 sun ci saboda mu'ujizar manzon Allah alaihi salatu wassalam.
Ai Annabi kawai cewa ke a shiga masallaci, a shiga masallaci, a shiga masallaci. Aka ce ya ma'aikin Allah, ai masallacin ya shiga. Annabi da ya kai ce ga waje nan, ai kawai sai aka ga masallacin Annabi ya buɗe ya tale, sai aka sama da mutum 1000 ma za su iya shiga. Ai kawai shiga ake, shiga ake. Annabi yana shiga, yana fita, yana shiga, yana fita. Ai ta kawai sai aka hango wata irin tawaga, wata irin runduna, wata ƙura tana tashi. Aka ce a a a, anya waɗannan ba wasu ne suka ji labarin Annabi yana ɗaurin auren ƴarsa ba za su zo su haifar da mutane fitina ba? Ai aka zo aka ce ya ma'aikin Allah, ga wata runduna nan ta taho, ba a san su wane ne ba. Annabi da ya haka ya matsa ganinsa, ai Annabi sai hangi mala'ika Jibrilu. Ashe mala'iku 80,000 Allah ce ku je ku halarci ɗaurin auren Fadima. Ai waɗannan mala'iku suna towa, Annabi kawai sai ya saki wushiren nan washar. Ai kawai sai wani haske, sahabbai suka kalli Annabi suka ce ya ma'aikin Allah, yaya? Annabi ya ce ai mala'iku ne tare da Jibrilu suka zo su halarci ɗaurin auren Fadima. Suka zo da wani irin turare na ambar da turaren muski, ana fesawa fesawa ake, wajen ya ɗauki ƙawa, ya ɗauki ƙamshi, ga hasken fuskar manzon Allah yana tashi. Kai, duk wanda ya zo ɗaurin auren sai da Fadima sai da ya kwana 40 jikinsa yana ƙamshi. Saboda me? Irin turarukan da aka dinga fesawa, mala'iku kawai fesa suke. Ai Annabi alaihi salatu wassalam bayan an gama walima, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina Ali bin Abi Talib? Aka ce baya nan. Annabi ya ce a je a nemo shi. Duk wanda ya ji ya taɓa son sai da Fadima yana son ya aure ta, a wannan rana ya ci ado, ya taɓa ado, ya zo ya halarci ɗaurin auren Fadima, ko za a ce shi ne angon. Saboda a sanarwa ba a ba da sanarwar cewar Ali shi ne mijinta ba, kawai ana gayyatar, Annabi yana gayyatar ɗaurin auren ‘yarsa Fadima, Annabi yana gayyatar ɗaurin auren ‘yarsa Fadima, haka aka dinga ba da sanarwa. Ai Annabi ya ce ina Aliyu? Aka ce ya ma'aikin Allah, baya nan. Annabi ya ce a je a nemo Ali bin Abi Talib, a shiga nan, a fita nan, a je nan, ana neman Aliyu ba a ga Aliyu ba. Ashe Aliyu baya nan, ya tafi gona, an ɗauke shi haya, zai je ya ƙodago, zai je ainihin aiki. Ai a sai dai Aliyu baya nan, aka duba aka dawo, aka ce ya ma'aikin Allah, an duba an ga Aliyu baya nan. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce gaskiya ne. To ya kusa baina, ku sani, bayan Annabi ya yi godiya ga Allah, ya yi godiya ga Allah, ya yabi Allah, sai Annabi ya ce ya kusa baina, ku sani Allah subhanahu ta'ala ya ɗauki Ali bin Abi Talib, ya ɗauki Asida Fadimatu Zahra ƴata, ya haɗa aurensu a sama. Allah ya ɗaura auren Aliyu da Fadima a nan duniya. Allah ya ce in jaddada shi a can tauhidi ne, a nan shari'a ne. Ai Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya kusa baina, ku sani na ɗaura auren Asida Fadima da Asidi Aliyu akan sadaki dirami 500, kuma wannan sadaki laƙadan ne ba ajalan ba, kuɗi hannu ba bashi ba. Annabi alaihi salatu wasalam ya ɗaura auren Asida Ali, Asidi Aliyu da Asida Fadima. Shi manzan Allah shi ne waliyin Aliyu, shi ne waliyin Fadima. Ka san wannan yana daga hususiya ta manzan Allah. Idan Annabi da zai zo ɗaurin aure nan, a ce ga waliyin ango, ga waliyin amarya, ga sadaki, ga shaidu, to duka waliyan sun faɗi. Manzan Allah shine waliyin ango, shine waliyin amarya, shine sadakin, shine shaidar, shine komai. Wannan wata kususiya ce ta manzan Allah alaihi salatu wasalam. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wasalam bayan ya gama ɗaura auren Asaida Fadima da Asaidi Aliyu, Annabi ya yi munna, ya yi farin ciki. Annabi alaihi salatu wasalam a ƙarshe dai in datse, aka fara sallamar baƙi, aka fara sallamar baƙi na kusa da na nesa. Ai Asaidi Aliyu ya dawo daga gona, ga fatanya ya saba a nan kafaɗarsa. Kawai Ali sai ya haɗu da wata tauga, aka ce ya Aliyu, ya taro? Ali ya ce alhamdulillah. To ala sanya alkhairi, ya ce amin. Amma fa bai san me ya faru ba, suka wuce, Ali ya wuce. Ai sai dai Ali Ya taho sai ya ƙara ganin tawaga ta biyu. Ya Aliyu, ya taro? Ya ce alhamdulillahi, alasa alkhairi, amin, alasa albarka, amin. Amma fa bai san me ya faru ba. Wannan wasu irin darajoji ne na sahabban manzon Allah. Kaga sahabi ya yi ash'asa akbara, amma alƙur'ani yana magana a kansa. Kaga sahabi ya yi wani iri, amma Allah yana magana a kan sahabin. Wannan wata irin daraja ce. Ka dubi fa martaba irin ta Sayyidi Ali. Allah yana maganar Aliyu, amma kuma ga Ali can a gona yana noma. Ai a Sayyidi Ali ya haɗu da tawaga ta uku. Ya Ali, ya taro? Ali ya ce alhamdulillah, alasa alkhairi, alasa albarka. Ya ce amin. Za su wuce, ya ce kai tsaya, wai me yake faruwa ne? Aka ce a a a a, lalle Ali kai ɗan gata ne. Allah ya ɗauki Fadima ya baka, Annabi Muhammadu ya ɗauki Fadima ya baka, kai baka ma sani ba. A lalle Aliyu kai ɗan gata ne. Ai a sai dai Ali ka wannan fatanyar da take kafaɗarsa, Ali sai ya jefar da ita nan, ya faɗi ya sujjada shukur, ya faɗi ya sujjada ta godiya ga Allah. Ai Ali yana tashi ya sabu ta fatanyarsa, Ali ba inda ya tsaya sai cikin Madina. Ai Ali yana shigowa cikin Madina ya haɗu da sahabbai, sai munna ake, ana fara'a, ana gaisa, Aliyu alasa alkhairi, alasa albarka. Ai Aliyu ya yaka ya ce wai ina annabi? Aka ce annabi yana rauda masallaci. Ai Ali yana shiga kawai sai suka haɗa ido da annabi. Ai Aliyu irin jin kunyan nan ya juya zai fita, annabi ya ce a Aliyu na ganka, zo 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 zo. A sai dai Ali cikin kunya ya ƙaraso gaban annabi, saboda me? Yanzu fa manzon Allah ya zama sirikinsa. Ai a sai dai Ali yana zuwa ya faɗi gaban annabi. Annabi ya ce Aliyu ba na hannunka. A sai dai Ali ya miƙa hannunsa cikin ladabi da kunya. Annabi ya kama hannun Aliyu suka gaisa. Annabi ya ce ya Aliyu, na ɗauki Fadima na baka, Allah ya ɗauki Fadima ya baka, an ɗaura aurenka da sai da Fadima. Amma wannan aure an ɗaura shi akan sadaki dirami 500, kuma wannan sadakin an ambace shi laƙadan, kuɗi hannu ba bashi ba. Sai dai Ali ya ce gaskiya ne ya ma'aikin Allah, na ji na bu na karɓa, amma ya ma'aikin Allah a yanzu babu kuɗin. Annabi ya ce to Aliyu, ai kuma sadakin an ce kuɗi hannu ne, ma'ana laƙadan ne ba ajalan ba, ba bashi ba. Ali ya ce gaskiya ne wallahi ya ma'aikin Allah, a yanzu ba kuɗin kuma ba na bin wani bashi ba. Annabi ya ce Ali ina silkenka? Ali ya ce ya ma'aikin Allah, silkena yana gida. Annabi ya ce je ka ɗauko. Sai dai Ali ya je ya ɗauko silkensa. Annabi ya ce Aliyu, ka yi wa Abubakar Siddiq ka ce ya siya. Aya sai na Abubakar yana gida, sai ga Ali ya zo ya yi sallama, Abubakar ya fito. Abubakar ya taya shi murna, ya Abubakar, ga silkena nake so ka siya. Abubakar ya ce a'a Aliyu, wannan ba silken ka ne da kake fita yaƙi ba? Ya ce shi ne. Ya ce to idan yaƙi ya tashi ya za a yi? Ya ce ni ma ban san yadda za a yi ba, annabi ne ya ce a siyar. Idan yaƙin ya taso shi annabi ya san yadda za a yi. Abubakar ya ce ko dai sadaki za ka biya? Ali sai dai Ali ya ce eh. Abubakar ya ce to ina zuwa. A sai na Abubakar ya shiga gida ya ƙirko dirami 500, ya ce ya Aliyu ga dirami 500 na sai silkenka. Abubakar ya karɓa, Aliyu ya juya. Abubakar ya ce ya Aliyu zo ga silkenka ma na baka. Ai a sai na Ali kawai sai ya zo wajen annabi, yana zuwa ya ce ya ma'aikin Allah, Abubakar ya sai silke na dirami 500 kuma ya dawo min da silken. Annabi ya karɓi wannan dirami 500 ya ce kai wa Umar shi ma ya siya. A taƙaice Umar shi ma ya siya, ya dawo ya bayan siya dirami 500, ya kuma dawo da Aliyu silkensa a ya kawo annabi. Annabi ya ce ka Usman ya siya, shi ma sai na Usman ya sayi wannan silke dirami 500, kuma sannan ya dawo da Aliyu silkensa. A taƙaice sai ga dirami 1500. Ai annabi yana Abubakar sai na Ali yana zuwa, annabi ya ce to ya Aliyu bara na ƙirgi sadakin ƴata. Annabi ya ƙirgi dirami 500 ya ce to wannan shine sadakin ƴata Fadima, dirami 500. Dirami kuma 1000 Ali ka sa a aljihunka. Saboda me? Kada kana ango a wayi gari ango ba kuɗi a aljihunsa. Sai dai alkawai ya ɗan yi sunkuyi da kai, ya ɗan yi murmushi. Saboda me? Annabi ya yi masa barkwanci alayhi salatu wassalam. To a sai dai Ali an ɗaura aurensa da Asida Fadima.
Bayan an ɗaura aure, jama'a sun fara watsewa. Abubakar Siddiq ya ce, ina Umar? Ya ce gani. Ina Usman? Gani. Ina Abu Darda? Iya gani. Ina Abdurrahman bin Auf? Gani. Ina Salman? Gani. Ina ya dinga taro sabai, ya ce ina kiran ku taro a gidana suni, ina son ku halarta. Ai ba jimawa sahabbai aka tare a gidan Abubakar. To yanzu mu bar Madina mu je suni gidan Abubakar Siddiq. Ai bayan Abubakar ya tara taro a gidansa, ya ce ya ku sabon annabi, ku sani fa Annabi alaihi salatu wassalam a sai da Fadima ita ce yarsa ta ƙarshe, wacce daga ita babu wata ‘ya da Annabi zai ƙara aurarwa, magana ta ƙare. To ina so mu nuna bajinta ta auren Asaida Fadima. Ya ku sabon annabi, ku sani fa ‘ya'yan Yahudawa ma ana haɗa musu kayan ɗaki na isa na alfarma. To yaya ‘yar Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, yadda duk duniya babu ya kamata? Don haka ina so kowa na ga irin bajintarsa wacce zai wa Allah ya wa Annabi alaihi salatu wasalam. Ai a sai na Bakar kawai ya ɗauko mayafi sai ya shimfiɗa, ya ce ina so na ga ƙoƙarin kowa. A sai na Abubakar ya dumbuzo dinariya shi da kansa ya fara zubawa, Usman ya zuba, wannan ya zuba, wannan ya zuba, wannan dirami, wannan dinariya. Ai Anas sahabin Annabi ya zo wucewa ta Sunhi, unguwar Abubakar, kawai sai ya ga takalma a bakin ƙofar gidan Abubakar. Sai ce to maimakon ya shiga ya ga me yake faruwa, a'a, ai sai ce ta ɗoro fa gidan Abubakar ba lafiya. A da sauri kawai sai ya zo ya samu Annabi, ya ma'aikin Allah, na faga gidan Abubakar takalma ratatata, ta ɗoro fa Abubakar bai da lafiya, ko dai akwai wata matsalar? Ai Annabi alaihi salatu wassalam, ai da sauri Annabi ya taho gidan Abubakar. Ai sahabbai suna jin cewar ga Annabi nan zai shigo, ai kawai sai suka tashi tsaye. Suna tashi kawai sai suka ja layi. Wannan dukiya da ake tarawa sai aka bata baya, aka ja layi. Annabi yana shiga kawai sai ga Abubakar yana fara'a, sahabbai duka ana murmushi. Annabi a ransa sai ya san cewar eh to lafiya, babu wata matsala. Annabi ya ce Abubakar, me yake faruwa naga kun ja layi? Suka ce ya ma'aikin Allah, muna wata tattaunawa ne, amma idan mun gama a ƙarshe za a zo a same ka. Annabi ya ce to ai na ga kullum bulayi, ni ma bara na bulayi. Suka ce a'a ya ma'aikin Allah, ai ba sai ka bulayi. Ai Annabi yana bin layi, ka san manzon Allah fasihul lisani ne. Ai Annabi yana bin layi, to Annabi yana gani ta baya kamar yadda yake gani ta gabansa. Ai Annabi kawai sai ya ga dukiyar da ake tarawa. Annabi ya ce au Abubakar, ashe dukiya kuke tarawa, wani abun alkhairi za ku yi, ni ma bara in sa nawa ainihin abin alkhairi. Ai Annabi ya kwance, suka ce ya ma'aikin Allah, ka bari in mun gama za mu zo. Ai Annabi sai zuba. Suka ce ya ma'aikin Allah, ba mu so ka samu labari ba, sai mun gama ga baki ɗaya za a zo a same ka ai ma bayani. Annabi ya ce me kuke tattaunawa? Suka ce ya ma'aikin Allah, wannan auren da aka yi, ‘yarka ita ce ‘yar ƙarshe, ita ce a saida Fadima. To muke so idan an haɗa kuɗi za a je kasuwar Sham a siyo kayan ɗaki, a je kasuwar ainihin Rum a siyo irin kilisai na alfarma, a je kasuwa kaza, a je kasuwa, a je a haɗo kayan ɗaki wanda za a kai a saida Fadima da su. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya ku sahabbaina, kowa a bashi kuɗinsa. Sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce wallahi kowa sai an bashi, wannan a ɗiba a bashi, wannan a ɗiba a bashi. Wasu daga cikin sahabbai suka ce ai su tunda suka riga suka ba wa Allah da Annabi ba sai sun karɓa ba. Ƙarshe waɗanda suke raunana aka dinga ɗiba ana ba su. Annabi ya ce to ya ku sahabbaina, ban aurar da Fadima ba sai da na gama haɗa mata kayan ɗaki. Ku zo mu je in nuna muku kayan ɗakin Fadima. Ai sahabbai aka taho ana ta tunanin to waɗannan wasu irin kaya ne, ta ɗoro na alfarma ne, ta ɗoro na kaza ne. Ana ta tunane tunane. Ana zuwa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina Zaid? Ya ce gani. Ina Anas? Gani. Ina Abu Ɗala? Gani. Ina Sa'adu? Ku je wajen Saudat ku ce ta ba ku kayan ɗakin Fadima ku kawo min. Ai suna zuwa suka ce ya Saudat, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce Ki ba da kayan ɗakin a sai da Fadima a kai masa. Sai ta ce ku shiga ɗakin can, yana ciki. Ai suna shiga suka yi duru-duru haka, suka fito suka ce ina kayan yake? A Saudat ta ce suna nan, waɗannan kayan da kuka gani dai su ne. Ka san menene? Karan gado. Karan gado shine a cikin ɗakin. Aka ɗebo karan gado aka kawo gaban Annabi aka aje. Aka ɗauko wani irin tebur haka ɗan matsakaici, shine shimfiɗar gado, aka ɗauko aka kawo gaban Annabi aka aje. Annabi ya shiga gida ya ɗauko ainihin buzu guda biyu, Annabi ya aje. Ya ɗauko tabarma karoni, Annabi ya aje. Ya ɗauko mayafansa guda biyu, Annabi ya aje. Ya ɗauko akusa guda biyu, Annabi ya aje. Ya ɗauko buta ta duma, Annabi ya aje. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ina sahabbaina? Suka ce ya ma'aikin Allah, ga mu. Annabi ya ce ga kayan ɗakin Fadima. Sahabbai suka shiru, suka ce ya ma'aikin Allah, da ka ƙyale mu an je an siyo kaya na alfarma na isa an zo an kai Fadima da su. Ai kawai sahabbai sai suka ga Annabi ya juya. Ai Annabi yana juyawa, ashe mala'ika Jibril ne ya zo ya ce ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Bayan haka Allah ya ce ba fa sahabbai su suka aurar da Fadima ba, a'a, Allah ya ce shi ya aurar da Fadima, ai shi ya fi dacewa ya fi cancanta da ya wa Fadima kayan ɗaki. Allah ya ce ka faɗi inda za a zuba ma kayan ɗaki, za a ɗebo su daga aljanna, za a zo a kawo Fadima. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya Jibrilu, idan aka kawo kayan aljanna duniya, ni zan yi wa Fati, Fadima za ta yi wa Fati, kayan kuma a bar su a ina? Jibril ya ce kawai a ƙyale su a duniya ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce to ka ce da Allah na gode, na gode, na gode, Fadima ta gode, ta gode, idan mun zo lahira Allah ya bata, Allah ya bata wannan kayan ɗakin. Ai Jibril ya koma ga Rabbil Izzati. Bayan Jibril ya tafi, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ya kusa baina, kun ga muna magana na yi shiru ko? Eh ya ma'aikin Allah, ai mala'ika Jibril ne ya zo yake karanta mun gaisuwa daga Rabbil Izzati. Allah ya ce ba fa ko kuka aurar da Fadima ba, Allah ya ce shi ya aurar da Fadima. Allah ya ce ba ku ne ya fi cancanta da ku yi wa Fadima kayan ɗaki ba, Allah Rabbul Izzati shi ne wanda ya aurar da Fadima, shi ya fi cancanta da yi wa Fadima kayan ɗaki. Allah ya ce a tambaye ni ina za a zuba kayan ɗakin Fadima, za a kawo su daga aljanna. Sahabbai sai munna, sai farin ciki, sai kabbara, saboda za a kawo kayan aljanna ga Fadima, kayan ɗakin Fadima. Sahabbai sai munna, wani ya tsalle ya faɗi, ya shiga sauƙi da shauƙi da jizba, saboda Allah ya karɓi al'amarinsa. Annabi ya ce sahabbai ku nutsu, amma na ce da Jibrilu ya gaya wa Allah na gode, na gode, na gode, Fadima ta gode, ta gode, idan mun zo lahira Allah ya ba ta kayan ɗaki. Sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, ai da an kawo. Annabi ya ce a'a sahabbai ku bari, ai abin da nake jiyowa ba wai yanzu ba, a'a, al'ummata da za ta zo nan gaba za su ce za su yi koyi da ‘yata Fadima, za su yi koyi da ni idan suka tashi auren ‘ya'yansu. Wasu talakawa ne ba su da hali, babu ƙarfi, idan suka ce sai sun yi wa ‘ya'yansu bajinta, sun yi koyi da ‘yata, sun yi koyi da ni, yaya kuke ganin zai faru? Ƙarshe abin da zai faru, auren sai ya ƙi yiwuwa, saboda me? Ba su da halin da za su bajinta irin yadda aka yi wa Fadima. Amma ku yi haƙuri ya sahabbaina, ai wannan abu ne mai sauƙi. Sahabbai suka ce to ya ma'aikin Allah. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a ɗibi kaya a kai gidan da sai dai Ali zai tare da Fadima. Ai aka ɗiba aka kai. Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga gida ya ce ina Fadima? Fadima ta ce gani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce zo ya Fadima, za ki je gidan Ali bin Abi Talib, amma ina baki nasiha ya Fadima, ki bi mijinki, ki biyayya ga mijinki, ki bi Allah, ki bi Annabi, ki bi mijinki. Da abin da Ali ya ce ki masa ki masa, abin da ya ce ki bari ki bari. Mutuƙar bai saba wa Allah ba, bai saba wa Annabi alaihi salatu wassalam ba.
Abin da ya ce ki yi ki yi, abin da ya ce ki bari ki bari. A sai da Fadima tana kuka saboda za ta rabu da Annabi a zamantakewarsu na gida, za ta tafi gidan aure, gidan Asaidi Ali. Annabi ya ce, Fadima, ki yi haƙuri, ina tare da ke fa. Ya Fadima, idan na taɓa yi miki wani laifi, Fadima, ki yafe min. Ta ce, haba baba, kai da baka laifi, baka taɓa saɓo ba, baka taɓa kuskure ba, Allah ma ya ce fa idan ka yi kuskure ma Allah ya yafe ma. Annabi ya ce, gaskiya ne Fadima, amma dai duk da haka Fadima, ce ne kin yafe min. Fadima ta ce, na yafe ma ya baba. Sai Fadima ta ce, to ya baba, ni ma ka yafe min. Annabi ya ce, Fadima, biki taɓa yi min laifi ba. Ta ce, eh ya ma'aikin Allah, ce ne ka yafe min. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Fadima, na yafe miki. Ai a sai da Fadima, Annabi alaihi salatu wasalam kawai sai ya ɗebo wata dinariya, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya kama.